Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin zamantakewa wanda yake zuwa muku daga tashar Almizan TV tare da ni, Sakina Ibrahim Gwani. Shirin zamantakewa na wannan satin yana tafe ne da babbar baƙuwa a wannan lokaci, wadda malama ce a gare mu mai ba mu tarbiyya, wadda ɗauki tsayin lokaci daga cikin lokutanta masu albarka tana ba mu tarbiyya da karatuttuka. Mai karatu, muna farin cikin gabatar muku da mammu Malama Maimuna Abdullahi Kano, uwar gidan Shekana Muhammad Mahmud Turi. Da fatan za a biyo mu cikin nutsuwa a amfana da irin tsaraban da malama ke tafi da shi. Kamar misali, a baya kin yi bayanin cewa kamar ku 'ya'yanku mata ne haka, to akwai wani abu da muka yi noticing cewa ita 'ya mace har kullum ta fi shakuwa, ta fi ɗamfaruwa da uwarta mahaifiya misali, saɓanin mahaifin. Ta ma tana son mahaifin, tana respecting ɗinsa, amma ba kamar uwa ba. Ta fi saka jiki da mahaifiyanta. Ko wani sirri ne ko wani damuwa ne misali? Kuma me sirrin ne? Sirrin jinsiya ne ko kuma dai daga Allah ne, ko kuma me yake faruwa, ko kuma dai yaya ne abin yake?
Eh, da yake alhamdulillah ina da yara mata, kuma na mai da su ƙawaye na.
Da kyau.
Ita uwan ita ta ja su a jiki, ta mai da su ƙawayenta, kuma ta dinga jin, ta dinga musu tambayoyi, tana jan su a jiki, tana jin ra'ayoyi ko su
Masha Allah.
Daga uwan ne, ita ta ja su a jiki, tana musu tambayoyi, tana musu gyare-gyare, don saboda akwai abin da shafi su haila. Kun gani, in yarinya bata
Amma kika lura tun kafin ma a zo kan nan, tun yarinya na karama kika tana son, tana ɗamfara da mahaifiyarta, tana makale da ita misali. Wani sirri ne kamar tsakanin uwa da yar misali Allah ya tanada, ko kuma yawa daga Allah ne, naturally ne?
Naturally. Shi naturally haka yake, kuma ita ma uwar tana da abin nan wanda ya kamata ta haka. Za ki ga akwai wasu yara in uwarsu bata ja su a jiki ba, to tabbas za su koma zuwa ga mahaifinsu. Kin gani, akwai irin wannan. Za ga cewa Eh.
farkon haihuwan ne. Ya danganta da rukon da aka yi musu kenan.
Yawwa, da sakin fuska da sauransu. Za ga wasu yaran mata, za ki ji suna cewa su sun fi son babansu, da yadda babansu, yawwa, da yadda babansu, da yadda babansu
ya danganta da yadda aka yi wa ɗa mu'amala ne.
Eh, mu'amalar da ke tsakanin uwa da ya shi ne zai taimaka ya kasance yarinya ta saki jiki da uwarta da sauransu, tana bin footsteps ɗin uwarta, duk inda uwar ta taka to tana tare da uwarta, tana koyi da ita.
Matsala guda ɗaya da kusan zan ce 'ya'ya mata da yawa a cikin wannan al'umma din suna fuskanta, su ne matsalan 'ya'yan fari. Iyaye mata wasu sukan yi wani wauta, nan ce ko shirme misali, ba sa jan 'ya'yansu mata musamman na fari a dalilin cewa wai suna jin kunyansu. Amma to sai zama cewa ya tana cikin damuwa, amma ba ta iya tunkarar mahaifiyarta ba saboda ba fuska. Kuma ba a tun asali kamar da ke faɗa wannan jan a jiki duk bata same shi ba. Muna da misalai umma da yawa da yawa da yawa. Misali ɗaya biyu da zan iya kawowa umma, akwai yarinyar da muna musu darasi haka, mata ne haka, duk ba sun girma za su kai JS3 haka. Muna irin to a ɗabi'a irin ta malami mace, malama mace, in ta gama darasinta za ta shigo da ɗan wani personal issue wanda zai amfani wa'annan yara a matsayinta na mace. Yawwa, kuma misali tunda kin ga ba kunya, jin kunya tsakanin su, to sai kiga an ana fitowa yaran sai suna shauƙin wannan abun. Ya taɓa faruwa a kaina, bayan na game wa yara bayanai, wasu bayanan da ya kamata su kula da jikinsu da kansu haka, bayan darasin ya ƙare na fita. So amma sai ya zama suna buƙatan wannan kulawa din. Suka same ni a lokacin suke cewa abin da nake gaya musu suna jin daɗin sa, Allah a samu free period mana a zo a ci gaba da musu irin wannan bayanan. Sai na ce a bayan kuna zama a gida misali, ba kuna da mahaifiyanku ba, irin wannan magana ai uwa ce ya kamata ta fara zama. Sai suka ce wallahi ai su tun da suke a rayuwarsu ba wanda ya taɓa musu irin wannan zancen, yadda za su fita misali, da yadda za su kula da kansu da lokacin period da sauransu, duk ba wanda ya taɓa musu wannan magana. Sai na ce me yasa? Sai suke min bayanin cewa ai su first born ne na iyayensu, don haka yaran iyayen suna jin kunyansu. Wannan matsala ne babban umma. Ya kamata ki jawo hankalin iyaye a ajiye wannan kunyan. Kunya yana da kyau a addini, amma kuma wannan kunya umma kamar yayi yawa ko?
Eh.
Yayi.
Ai Kamar al'ada ce na Hausawa.
Da yau Hausawan mu suna da wannan matsalan.
To kun ki gani ba Bahaushiya ba ce.
Eh, to amma
Saboda haka
amma za ki za ki Hausawa misali.
Saboda haka gani
Gaskiya mu akwai wannan al'ada duk da ci gaban da zamani ya kawo mana, amma har yanzu akwai.
Gaskiya ne.
Wallahi mota yarinya bana ta zana WAEC, kin ga ai ta girma ta isa aure ma, amma ta same ni tana gaya min wani personal issue nata da ya dame ta, kuma a private jikinta, wanda ba wanda ya kamata ya san wannan problem din sai mahaifiyarta.
Mahaifiyarta.
Da na ce mata wannan abun babba ne, ki samu mahaifiyanku ki tattauna a san solution, sai ta ce ai ba ta saurare ta ba. Ba ta saurare ta saboda ba fuska, ba ta zama da ita ta yi magana. In ga wannan zai affecting ɗinta kuma yanzu misali in ba ta samu hannu na gari ba, za a iya cutar da ita ko kuma dai wani abu ya same ta.
To
So dai matan Hausawa za ki dan jawo hankalinsu akan irin wannan problem.
Gaskiya matan Hausawa, hankalin ku Ɗan fari, za ku gan cewa ya mace, in ka samu ya mace a matsayin aiki ta fari, to ai baki da lokaci sai kula da ita, baki da lokaci sai kula da ita, sai tarairayanta, sai jibinta al'amarinta da sauransu.
Batun farin nan.
To ni na sha zama da sisters mata, ina gaya musu cewa 'ya'yanku mata ya kamata ku ja su a jiki, 'ya'yanku mata na fari ku ja su a jiki, ku dinga ganin me matsalolinsu da sauransu. Sai su ce kunya. Na ce to wannan ba kunya ba ne, wannan ya tashi daga kunya.
Wai an yi rashin Kunya, umma.
Eh, na ce wannan ya tashi daga kunya, don saboda in yarinyar ta shiga wani hali yanzu, laifinki ne. To duk kuma na sha ganin mata da suke 'ya'yan fari masu ƙin mahaifiyarsu, eh, saboda mahaifiyarsu ta nuna musu ƙiyayya.
Akwai wannan.
Kin gani, ta nuna musu ƙiyayya. To ya kamata a ce yauwa, babu shaƙuwa ba.
Ba wannan shaƙuwa, ba ƙauna, soyayya,
Akwai wata tsohuwa fa mun zauna a gidanta, amma ita tana cewa wata mata da take ta riƙe ta, ita take ce ba mahaifiyarta. Mu mun sha mamaki da muka ji a ce ba mahaifiyarta ba ce, ashe kanwar babanta ne. Mahaifiyarta da take mahaifiya kwata-kwata bata damu da al'amarin mahaifiyarta ba, har mahaifiyarta ta tsufa. To kuma ita mama ita ta jawo, kin gani?
Laifin maman ne,
Laifin maman ne. Kinga ya kamata a ce mata Hausawa ku yi ƙoƙari ku cire wannan abin da kuke ce ba kunya, da ba kunya ba ne. Wannan ya kasance kamar rashin ba kunya ne, ba kunya ba ne. Allah zai tambaye ku akan tarbiyyar 'ya'yanku, ba wai wani Allah zai tambaya ba, ku da Allah ya ba 'ya'yan ku za a tambaya. Saboda haka akwai abubuwan da ya shafi su haila na 'ya'ya mata da ya kamata ku gaya musu ta yaya ma za a sa always din, awa nawa za ta yi a jiki, yadda za ta tsaftace.
Wato bai kamata a bawa ƙawa ko kuma wata neighbor ko kuma malama ko wani abu, wani stranger ne wanda shine zai zo ya maka kula maka da yaro ba.
Gaskiya.
Saboda a kunya.
Ke ke mata Ke kamata ki kuma dama in akwai wani abu kamar kunya din, to ke zamantakewa da kika yi da babanta, ita tana sa ido tana kallo. Wannan babban darasi ne. Ya ma fi rubutu, wato magana.
Aiki.
Yau ya fi aiki.
A aikace da Gane,
A aikace ya fi magana. Yadda kike kwalliya, yadda kike respect din baba, don saboda akwai wasu yara da suke koyan yi ma miji rashin kunya ta hanyar zamantakewan da mamansu suka yi da babansu. Akwai girmamawa tsakaninki da baban yarinyar, to za ta gan cewa to lallai ita ma mijinta za ta girmama shi. Ita ma
Akwai kuma matsala ta gaba da nake so mu tattauna da ita a kanta, shine yadda za ki ga 'ya'yan mata yanzu suke yin wani abu ko kuma suke gudanar da wasu al'amari akan kansu ba tare da shawaran iyayensu ba. Misali, kan gabatar da wani abu wanda ya shafe su tsakanin su ko da ƙawaye ko da a misali samarinsu misali, wanda uwan ba da sani ba, sai zama kamar pretenders. A gida mutanen kirki ne, amma in sun fita cikin ƙawaye sai su zama abin da suka zama. So amma wani hanyoyi uwa ta bi ta ya zama yarta ta zama aminiyarta, ya zama ta ja ta a jikinta, ba ta da ikon da za ta yi wani abu wanda ya shafi rayuwanta mai mahimmanci wanda ba tare da ta yi shawara da mahaifiyarta ba? Wani hanyoyi uwa ta bi, umma, ce wannan?
Eh, to wannan farko kamar yadda na faɗa, ki zama ƙawar 'ya'yanki.
Yawa, ta wace hanya ya kamar yaya?
Yadda kamar tun farko suna yara ana jan su a jiki, ana yi musu tambayoyi. Kin gani, kake irin ki tsaurara, da saboda in kika tsaurara al'amari.
Matsaurara kamar yaya?
Tsaurara kamar duk motsin yaro ka kwaɓe shi, ka hantare shi, ka sai daga jin tsoron ka.
Akwai yawan faɗace faɗace ne. Akwai wani da nake karantawa wani social media, baban ya ɗauko yaro a makaranta, sai ga yaron ya mutuke, sai ce ma yaron, "Me yake faruwa?" Yaron ya yi ma baban shouting. To sai baban ya ce, "To lalle akwai matsala." To sai da yaro sai ya shiru, sai dinga addu'a, ko da ke Kirista ne. Sai baban ya dinga addu'a a zuciyar shi, yana addu'a a zuciyar shi, yana cewa, "Allah, ka nuna min hanyar da zan gano me yake faruwa da yaron nan, me ya canza." To yaron da suna isa gida, sai ya kulle ƙofar motar, sai ce yaron ya bashi jaka, jakan makarantar shi ya bashi. Sai buɗe ƙofar mota, ya ce yaron ya fita. Sai yaron ya fita. Baban ya shiga da jakan makarantar, yana budewa sai gan a ce yaron ya yi joining cult. Kin gani, ashe ya joining cult. To ita ma Ƙungiyar asiri.
asiri. Secret society.
Eh, a makaranta kuma abin nan SS3 yaron yake.
SS3.
Wannan during lockdown ɗin nan ashe suke ta wannan jan yara su sa su a ƙungiyoyin asiri. To ita mahaifiyar da ta shigo ta ga abin da ya faru da yaron, yaro ya shigo yana so ya fara bayani, suka ce ya musu shiru. Sai maman ta ce ma yaron, "Kai, ni na ba da kai a matsayin kamar sadaka zuwa ga Allah." Kin fahimta? To mu ne fi cancanta, mu musulmai, akan haka, saboda kamar yadda nace, addu'an ɗaukan ciki nan, "Rabbi inni nazartu laka ma fi badani muharraran fatakabbal minni innaka anta samiul alim." Ka ba da yaron ka ga Allah, to haka zaka yi ta bibiyarsa, kana ganin halin da yake ciki, shi kuma Allah da ka bashi zai dinga taimakon ka. Ta ba wa'annan fa su Kristoci na masu iya wannan.
Kristoci ne, amma suna wannan
Eh, suna wannan addu'a. To shine an yi yaron kila an kama shi, ba dama ya ci gaba da yawa.
Ba dama.
To saboda haka ya kamata a dinga bibiyar al'amarin yara.
Dan shine zai jawo yaro ba zai yi wani abu ba tare da ya ji tsoron ya gudanar da wani abu a rayuwar shi ba tare da iyaye misali sun san halin da yake ciki ba.
Exactly.
Masha
Duk abin da za su yi, zaki ga sun shawarci mahaifiyarsu, ce ƙawata kaza ta ce kaza, yaya ake yi, yaya kaza.
To amma kin ga muna sakacin mu ne yake jawa kawaye sai su replacing din mu kenan. Iyaye, saurayi ma sai zama akwai Samari haka marasa tarbiyya, ya zama ana hulɗa da su kuma ana yanke wasu hukunce wanda uwa ya kamata a ce ta
Eh, su saurayi ma. Samari. Hukunce-hukunce. Ta yi, eh.